Assalamu alaikum. So ‘yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan bidiyo. So a wannan bidiyon zan nuna muka yadda za ka yi ka ɗaura website naka akan Google. Alal misali, kana da YouTube channel ko kuma kana da wani abu da ya shafi link ko kuma website na sayar da data ko application ɗin sayar da data. So domin sauƙaƙawa members naka ko kuma customer naka ko kuma wanda suke neman ka, wanda suke neman channel naka, ya kamata ka ɗaura website naka ko kuma application naka akan Google ko kuma email. So alal misali, a yanzu ka gani ba wai shi na danna ba. So ka gani, so a yanzu kuma ina saukowa ƙasar nan, zai bani bayani game da ICT Umar Tech. Ni ba wai direct na ɗauko ba, sunan na ɗauka. To a gani, idan na ce Umar Bojo again, ka gani ba wai ainihin sunan na samu ba, gashi nan ya bayyana a nan. So kuma akwai wani website wanda jiya jiyan nan muka ɗaura mai suna Unnasara. So za ku kalli shi, babu shi akan Google. So ka gani yanzu babu shi a nan gurin. Ina yake? Saboda ba a ɗaura shi akan Google ba. So ka gani, ya kamata ka ɗaura naka akan Google saboda duk yanda aka yi, members ka in sun shigo su kalli wannan bidiyo ɗin, ya bayyana a list ɗin nan. So ana rubuta sunan nan directly kawai zai fito, shine na farko a nan gurin. So kuma da za mu sa onnasara.com.ng, wanda shine ainihin website ɗin, to shine zai kai mu direct kan website ɗin. Amma na muka sa ba mu sa .com.ng ɗin ba, muka sa normal sunan, kaga ba zai kawo mu kwata-kwata, ba zai nuna akwai website ba ma. So domin ɗaura website naka akan Google, so sai ka danna link ɗin da yake a description, directly zai kawo ka nan. So a nan gurin za ka sa business name naka. To zan yi amfani da Manawa Digital Service. So wannan sabon website ne na wani gaya ne, bai sani ba ma za a ɗaura mai. So you can change and add more later. So business category, sai ka sa communication ko. So ka sa dai abin da ya shafi wannan website naka. Do you want to add location customer visit? So idan kana so ka add ɗin location gurin da kake zama, sai ka ce yes. What is your address? So address naka, anguwarka da kuma wannan. So da yake ni na wani ne nake ɗaura, ban san address nashi ba, zan yi baya in ce no. Amma da nawa ne zan sa address ɗin domin mutane su visit. Where did you save your customer option? So a yanzu a nan gurin za ka rubuta kamar sunayen guraren da website naka yake aiki. Ya danganta, ni zan ce Najeriya, sai in sa close, sai in ce Chad, sai in sa close, sai in ce Niger. Duka website ɗin nan nawa na data zai iya aiki a ƙasashen nan. So select service area or add another. Ka gani yanzu duk sun sauko sun zauna a nan na ga su. Sai in ƙara danna kan next. What is your region based on? Sai in sauko nan in zaɓi ƙasa wanda wannan yake business ɗina yake a zaune a yanzu haka. Ok, sai ka danna next. Nan za ka sa phone number ka, bari in ɗauko. Ok guys, a nan gurin za ka sanya full website naka ko kuma link ɗin wannan application ɗin ko ma dai link ɗin channel ɗinka wanda kake so ka ɗaura a Google domin ya dinga bayyana. Can kuma number waya, sai ka yi next. Ok, sai ka cike address naka a nan, sai ka yi next. Ok, sai ka yi next. Sai ka rubuta ɗauki date ɗin da kake aiki. Muna aiki a Friday, Saturday kawai a rana, sai mu next. So Saturday ma muna aiki daga 24 hours. Nan ma za mu sa 24 hours. Sai ka danna next, sai ka danna next.
So sai ka danna description. Wannan description ɗin, bari mu je mu new tab, sai mu ajiye link ɗin wannan channel website ɗin gayan. Website ne na sayar da data. So za mu ɗauki wannan a matsayin description, wancan ake copy. Peter, this is the telecommunication. To bari mu ɗauki wannan a matsayin description, sai mu koma can. Ok, next. So sai ka ɗaura logo, add logo, browse, browse again. Ok, next. Bayan ka ɗaura, gashi nan na ɗaura, sai na next. Wow. So a yanzu already mun riga da mun ɗaura digital service. So a yanzu ya riga da ya hau. Yanzu shi ma wannan idan muka zo ba tare da mun sa wannan ba, gashi nan. So ka gani zai bayyana mana, gashi nan description, sai nan da 24 hours zai fully zai bayyana gaba ɗaya. Ok, wannan shine sabuwar channel namu, kai subscribe.